Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da warhaka, ine kuwa fatan alkhairi. Kuna tare da ni Yahaya Sahabi Assankawi, mamallakin cibiyar Assankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a. Mu ne muke gabatar muku da wannan program a daidai wannan lokaci domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Kamar yadda kuke gani yan uwa, waɗannan su ne sababbin magunguna na abin da ya shafi wato zallar garukan magungunan gargajiya da muka haɗa muku a ɓangaren wato maganin sanyi, basir, shawara, typhoid, malaria, ciwon ulcer, HIV and AIDS, hawan jini da kuma abin da ya shafi wato zallar maganin ƙarfin maza, ƙara kuwa na gaba, ƙara gilza na gaba da kuma abin da ya shafi wato wadatuwa da ni'ima a gangar jikin wato ɗa namiji. A bayan haka kuma, kamar yadda kuke gani, wannan shine sabulun da muke haɗawa. Kamar yacce yan uwa suka sani, wannan sabulu ne wanda yana da matuƙar tasiri a gangar jikin ɗan adam, musamman a ɓangaren warware sihirin jiki, lalacewar harkokin kasuwa, matsalar aljanu, farin jinin samari da 'yan mata, mutumin da ike so iwa kansa dafa'i, jalabi, ibdalis sihiri. Idan ya jima mutum yana amfani da shi, yana zamewa mutum raddi. Idan an ce raddi, duk lokacin da ya zamana wato maki ya jefe ka da idansa ko baki ko abin da kama da haka, to zai zamana wato tasirin jifar ya koma kansa, shine raddi. To idan ka jima kana amfani da wannan sabulin, wato yana zame ma raddi a gangar jikinka. Bayan haka kuma yana amfani a ɓangaren wato rashin lafiya majahuliya. Idan an ce rashin lafiya majahuliya, cutar da za ta addabi mutum a gida, a je asibiti a yi awo su ce ba su ga komai ba. To wannan ita ce majahuliya, yana da matuƙar tasiri sosai a wannan ɓangaren. Bayan haka yan uwa, da akwai wato sabul a hayakinsa wanda ake amfani da shi ruguza aljan da maita kenan. Wannan yana ƙarfafa gaya. Yacce ake amfani da sabulun, ana yin amfani da shi kamar yacce ake amfani da normal sabulu. Wato sharaɗinsa ƙwaya ɗaya ne. Idan ka mallaka ka fara amfani da shi, ba za ka kuma yin amfani da wani sabulu ba har sai wannan sabulun ya ƙare. Idan ka fito daga wanka da danshi danshin ruwa a jikinka, to za ka turara wannan a gangar jikinka. Ana turarawa da safe ko kuma da daddare, ba a yi da rana, ba a yi da rana. Wannan shine abin da yake da akwai. Bayan haka kuma yan uwa, akwai zuma da muke haɗawa na abin da ya shafi wato maganin ƙarfin maza sadidan, mutumin da yake fama da rashin kuwa ko kuma rashin gilza ko kuma rashin wato wadatuwar ni'ima a gangar jikinsa. Muna haɗawa kuma alhamdulillah Allah subhanahu wataala yana fitar da mu kunyar abokanan mu'amala. Bayan haka yan uwa, a Sankawi Native and Islamic Medicine Kano muna yin mu'amala da mutane daban-daban, 'yan kasuwa, 'yan siyasa da ma shauran mutane. Gwargwadon ya ce alaƙa ta kulla a tsakaninmu, gwargwadon ya ce za a gudanar da ita. Kuma 'yan uwa, kamar ya ce kuka sani, akwai ayyuka daban-daban na abin da ya shafi wato saukan Alkur'ani mai girma, na abin da ya shafi wato cire jinnu a gangar jikin ɗan adam, ko da ko mutum yana Amerika muna cikin garin Kano. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan abu ne wanda ya shafi tasirin jifa a gangar jikinka ko matsalar jinnu a tare da kai, da himmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ayyuka daban-daban da ake yi dan ganin wato Allah subhanahu wataala ya damu wannan damuwar da take wato damun gangar jikin wato abokin mu'amalar mu. A yan uwa, muna tura sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Matukar alaka za ta kullu kuma ka ba mu full address, muna da agent a cikin garin Kano wanda za mu iya ba wa sako ya zo har a inda kake insha Allah. Lambar waya da za a iya tuntuɓar mu domin neman wato fassarar mafarki ko kuma istikhara akan sha'anin kulliyar rayuwar mutum ko kuma kulluwar mu'amala ita ce 0706637772916, 0706637772916, 07066777916. Assankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.